Kun san da ba dan shedan ba, da yanzu duk muna aljanna. Da ba dan shedan ba fa, da yanzu ai duk muna aljanna. Allah ya tsine ma shedan. Wato ko da ke an ce babu kyau tsine ma shedan ko, to Allah ya kare mu daga sharrin shedan. To da ba dan shedan ba, da yanzu muna aljanna. Da babu ruwanka da wani cefa ne, babu ruwanki da girki. Ka san ana azumin nan mata suna ƙoƙari, Allah ya saka mata da alkhairi. Da azumin nan wani lokaci idan ka ji yunwa, kai kanka namiji sai ka ji hatta daga abu baka sanyi. Amma su mata bayan Allah suna kicin, su sauke wannan, su soya wancan, su dafa wancan, su gama jerawa, su kai awa nawa suna kicin suna aiki, su gama su zo su shirya ma. Kuma an sha ruwan, kila abin da za su ci bai ko plate ɗaya bare kai ba. Sai ga basu ma a cikin duk wannan abin da suke ba. Sun kawo burinsu a kawo mai gida ya ci wannan, ya ci wancan, ya ci wannan. Kaga wani gidan ma an jera kula ya kai 20, duk kuma ita za ta dafa, tana tsaye ana cikin wannan azumin. Ga mace da rauni, amma haka ta dafa dafan nan, ta yi wannan, ta yi wancan, kuma ta gama ta kawo ma. Sai ta ga ka sha ruwa tukunna, ƴaƴanta ma sun sha ruwa kafin ita tukunna ta dawo kanta. To kaga Allah ya saka mata da alkhairi. Mata suna ƙoƙari a wannan wata, Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka duk azumin da kai sai ta samu lada a ciki, saboda ta dafa ma abinci ka ci. Zaka iya cewa kai kawo abincin, amma da a ce ka kawo abincin ba a dafa ba, ya za a yi kaci? To ka kenan kullum, musamman a watan Ramadana, ka rinka ƙoƙarin kyautata ma matanka, saboda tana ƙoƙari. Allah ya saka musu da alkhairi. To da ba dan shedan ba, da yanzu muna aljanna. Babu ruwanmu da wahalan duniya, ba ruwanmu da cefane, ba ruwanmu da girki, ba ruwanmu da wahala, ba ruwanmu da komai, sai dai jin daɗi. Amma tun da kaga Allah ya kawo ka duniya, daga ranan da kaga ka buɗe ido ka ganka a duniya, to ka san Allah ya kawo ka duniya, ya kawo ka gurin jarabawa. Saboda ka san duniya bala'i ne fa. Ana haifan mutum, me yake farawa? Kuka yake fara yi. Mutum yana zuwa duniya, yana buɗe idon shi gan shi a duniya, to abin da zai fara yi shine kuka. Har ma idan bai kuka ba, za a ce wannan yaron bai kuka ba, akwai matsala. Sai a ta dukan shi a bayan shi, ko a ta bubbuga mai bayan shi har sai ya yi kuka. Saboda in bai yi wannan kukan ba, akwai matsala. In yayi kuka kuma fa, shine kwanciyar hankali, saboda shi kanshi ya san ya shigo gidan tashin hankali. Musamman a ce Allah ya kawo ka Najeriya, to Allah ya jarabce ka. Allah ya kara ma Najeriya albarka. Kullum ka ji an ce an kashe, kuɗin mai ya ƙaru, babu tsaro, kana cikin kwanci zaka ji wuta ya ɗauke, matsala daban, na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Kaga Allah ya jarabci 'yan Najeriya. To Allah ya sa mu dace. To saboda haka idan kaga ka zo duniya ka buɗe idonka, to akwai wanda mutane da yawa, duk wanda zai zo duniya kuka yake in ya zo duniya, farkon zuwa duniya. To amma wasu daga cikin mutanen fa, yanda suka yi kukan nan lokacin da za su zo duniya, haka lokacin da za su bar duniya ma kuka za su ƙara yi. Wasu kuma lokacin da suka zo duniya suna kuka, amma lokacin da za su bar duniya me za su rinka yi? Dariya za su rinka yi, saboda an musu albishir da aljanna. Saboda me? Saboda sun yi biyayya ga Allah, sun sai aljanna. To sun zo duniya suna kuka, sun tafi lahira suna me? Suna farin ciki, suna murna. Saboda haka kayi ƙoƙari, kar ka yadda a ce ka zo duniya kana kuka, ka tafi lahira kana kuka. Kar ka yadda. Kai ƙoƙari yanda ka zo duniya kana kuka, idan ka je lahira a ce ma me? A ce ma maraba da zuwa, sannu da zuwa. Allah ya sa mu dace. To fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai ya fitar da su daga cikin ni'iman da suka kasance suna ciki. Wa qulna ihbitu, sai Allah ya ce ku fita daga cikin aljanna. Allah ya ce ma Annabi Adam, ka fita daga aljanna ka koma duniya, ba'dukum li ba'din adu. Amma fa a duniya dole sashin ku zai zama makiyin sashi. Haka tsarin duniya take, haka tsarin duniya take. Karka yadda ka ce wai me yasa za a ma kiyayya. Dole sai an ma kiyayya malam, dole ne sai an ma kiyayya. In dai ka buɗe ido kaga baka da maki ko ɗaya, to wallahi in kana da hankali, sa hannu aka za ka yi ka fara ihu ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba rayuwanka ba ta da amfani. In dai kaga ba wanda yake ma kiyayya, ba wanda yake jin haushinka, ba wanda yake baya son ya ga kana murmushi, kai a ce a rayuwanka baka da makiya, to akwai matsala. Amma in dai kana da amfani, wallahi sai ka samu makiya. Ka'ida ne, duk wani mai ni'ima yana da mahsud, yana da masu mai hasara. Dole sai an ma hasara, annabawa ma an musu. Allah ya sa shedanu daga cikin mutane da aljanu sun zama makiyan annabawa. To balle kai, balle ni, balle ke, dole sai an ma kiyayya, dole sai an ma hasara, dole sai an ma bakin ciki. Shi yasa idan kana so ka zama cikakken dan adam, to kai ƙoƙari ka tara makiya, kai ƙoƙari ka tara makiya, amma kai addu'a Allah ya kare ka daga sharrin su. Makiya ba matsala ba ne, sharrin su shine matsala. Ai duk wanda kaga yana da makiya, to ya ci nasara ne. Idan kaga mutum ya zauna yana ma hasara, ya yarda da wani abu guda ɗaya ne, ya yarda cewa ka riga ka wuce shi, shi yasa ya tsaya yana ma hasara. Amma idan kaga kana ma mutum hasara, to kai ma ka yarda ya wuce ka ne. Shi yasa mu ba ma kowa hasara, ba ma kowa bakin ciki, ba ma jin haushin kowa, ba wani a cikin zuciyarmu, saboda mu mun yadda Allah zai ba mu rabon mu, kuma kowa muna son ya samu alkhairi.
Amma idan kaga kana ma wani hasada, to ka samu matsala, zuciyanka ba ta da kyau, baka yadda Allah ba ne mai yi. Amma idan ka yadda Allah ne mai yi, wanda ya Allah da ya ba mu wannan da kaga abin a hannun shi kake so, to shi ma zai iya baka fa abin da ya fi ƙarfin Allah. To saboda haka dole ne a duniya ka samu makiya. Akwai mutumin da shi babu ma abin da ka tare mai, kawai ganin ka zai yi, wai to me yasa zan sa alkyabba? Shi kenan sai fara jin haushi. Shi damuwar shi na sa alkyabba, me yasa zan sa alkyabba? Sai fara jin haushi na. Shi kuma wani damuwar shi, me yasa kullum kace murmushi? To idan kai mai hankali ne, sai ka ƙara yin murmushin saboda ya mutu da bakin ciki. Ai idan kana son ka yi maganin makiya, babban maganin makiya shine idan suna ma kiyayya saboda kana cin nasara, to kullum kai kuma ka ta ƙoƙari kana ƙara cin nasara. Idan kana aiki so ɗaya ne a rana, suna hasara saboda kana cin nasara, to ka koma yi so biyu saboda hasara ya kashe su. Idan ana ma hasara ne saboda kana cin nasara, to kai ƙoƙarin ya za a yi ka ninka wannan cin nasaran. Kar ka tsaya kana damuwa akan wai makiya, wai wannan yana ma kiyayya, wannan yana jin haushin ka. Kar ka damu da wannan. Sa abin da ke gabanka a gabanka, ka ci nasara ka gani, ka gama da maki. Amma daga lokacin da wai an fara ma kiyayya, sai ka fara ihu, me yasa za a min kiyayya, me yasa za a zage ni? To ka samu matsala. Sai ka manta da abin da ke gabanka, ka tsaya kana magana akan makiyanka, sun riga sun ci nasara akan ka. To Allah ya kare mu daga sharrin makiya. Sai ya ce ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun. Sannan sai Allah ya ce kuma a doran ƙasa mun sa doran ƙasa ya zama wato gurin zama a gare ku, inda za ku zauna, wa mata'un ilahin, da kuma jin daɗi na ɗan wani lokaci. Saboda haka duniya jin daɗi ne na ɗan wani lokaci. Babu wanda bai da tunani, babu mutumin da ya samu matsala a rayuwa kamar wanda yake tunanin wai zai dawwama a duniya. Ka san fa idan ka ga yadda mutane suke abubuwa a duniyan nan, sai ka yi tunanin wai suna tunanin fa dawwama za su yi, ba za su mutu ba. Mutum ne fa, mutum zai sace kuɗin, zai shiga gwamnati ya sace kuɗin ƙasa, kuɗin da idan an ba ma gaba ɗaya ƙauyensu ba za su iya cinyewa ba, ya sace, wai kuma ya je tara ma kanshi da shi da 'ya'yan shi. To wannan idan ba wanda yake tunanin ba zai mutu ba, wa zai irin wannan shirman? Wanda yake kashe mutane, ya ɗauki wuƙa ya yanka su, me yasa zai iya yanka su? Shi ba a tunanin shi shi ma zai dawwama ne. Ko da ya faɗa ko bai faɗa ba, tunanin shi shine shi zai dawwama. Ai da a ce ka san cewa ko ka kashe shi ko ba kashe shi ba zai mutu, ba za ka yi kisa ba. Kuma kai ma da kai kisan zaka koma gaban Allah, zaka yi bayani. Saboda haka ƴan uwa, mu fahimci cewa rayuwar duniya mata ne ilahin, wani jin daɗi ne na ɗan wani lokaci. Wallahi zaka mutu, zaka bar duniya, zaka mutu, zaka bar duniya, ko ka shirya ko baka shirya ba. Sabon Allah nan da kake yi, zaka ɗauke shi a ka je gaban Allah da shi dan tashi alkiyama. To saboda haka rayuwa jin daɗi ne na ɗan wani lokaci. Idan ka yarda rayuwa jin daɗi ne na ɗan wani lokaci, ba za ka rinka yin surutu ana yin karatu ba. Duk wanda ya yarda rayuwa jin daɗi ne na ɗan wani lokaci, ba zai rinka yin hira ana karatu ba. Ba za ta rinka yin hira ana yin karatu ba, za ta yi shiru ta saurari abin da ake yi. To Allah ya sa mu dace. To saboda haka rayuwa jin daɗi ne na ɗan wani lokaci. Duk wanda ya rayu a duniya, duk wanda ya rayu a duniya, da sarki da talaka, da mai kuɗi da mara kuɗi, da mai kyau da mara kyau, da mai ilimi da mara ilimi, dukansu sai sun mutu, dukansu sai sun koma ga Allah. Man asha mata, wa man mata fata, wa kullu ma huwa atin at. Duk wanda ya rayu a duniya, wallahi zai mutu kuma zai koma ga Allah. Ko ka yadda ko baka yadda ba, mutuwa sai ta kwankwasa ma ƙofa, sai ka koma ga Allah. Alqabru babun wa kullun nasi dakhiluhu, ya laita sha'ri ba'da al-maut maddaru, ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilahu wa in khalafta fannaru, huma mahallani ma lil mar'i ghayrihima, fanzur li nafsika ayya ad-dari takhtaru, ma lil ibadi siwa al-firdausi in amilu wa in afaw afwatan farrabbu ghaffaru. Sai suka ce ita mutuwa wata ƙofa ne, mutuwa wata ƙofa ne, wa kullun nasi dakhiluhu, kuma duk mutane sai sun shiga wannan kofan. Ya laita sha'riya ba'da al-maut maddaru, ad-daru daru na'imin, ita mutuwa gidan da zaka samu a mutuwa gida ne na jin daɗi. In amilta bima yurdil ilahu, idan fa kayi abin da Allah yake so, zaka ji daɗi a lahira. Wa in khalafta fannaru, amma idan ka saba ma Allah, wallahi sai ka shiga wuta. Alƙawari ne na Allah. Kuma mahallani malil mar'i ghairihima, wasu gida ne guda biyu wanda kowane ɗan adam sai ya shiga ɗaya daga ciki. To ka zaɓan ma kanka, fanzur li nafsika ayyad dari takhtaru, ka zaɓan ma kanka gidan da kake so ka shiga. Idan kana so ka ji daɗi, ka bi Allah. Idan kana so ka shiga wuta, saba ma Allah. Malil ibadi suwal firdaus in amilu, mutane ba su da wani gida idan ba aljanna ba, amma fa idan sun yi me? In amilu, idan sun ba Allah, idan sun yi sallah, Idan sun yi abin da yake so. Wa in afau afwatan, idan kuma sun yi me? Idan Allah ya musu yafiya, saboda Allah mai yafiya ne, Allah ya yafe mana. Saboda haka duniya jin daɗi ne na ɗan wani lokaci. Idan ka yarda duniya jin daɗi ne na ɗan wani lokaci, baraki mai yar uwarki hasada ba. Ba wanda yake yin hasada sai wanda ya yarda cewa rayuwa za ta dawwama. Hasada alama ne na cewa baka yarda cewa rayuwa jin daɗi ba ne na ɗan wani lokaci. Wannan abin da ka gani kake hasada a kai bai kai abin da za ka samu a gurin Allah ba. To me yasa za ka siyar da lahiranka saboda duniya kana ma wani hasada? Duk wanda kaga yana kashe wani bai yadda cewa jin daɗin da ke duniya ba shine madawwami. Da ya yadda, zai yadda cewa rabon da zai samu a gurin Allah ya fi abin da zai samu a duniya dan ya yi kisa. Ba zai yi kisa ba. Saboda haka sai cewa mata'un ilahin, da kuma jin daɗi na ɗan wani lokaci. Fatalaqa Adamu min rabbih. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah madaukakin sarki sai ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Allah madaukakin sarki sai ce sai muka koyar da Annabi Adam, muka koya mai wasu kalmomi. Fatalaqa Adamu min rabbihi, Annabi Adam sai aka koya mai wasu kalmomi daga gurin ubangijinsa. Fataba alaihi, sai ya tuba ga Allah. Wato kenan kun ga a nan an faɗa mana cewa me? Allah ya yi ma Annabi Adam umarni cewa kar ya ci wata bishiya, kuma sai ya ci. Kun ga wannan me yake nan? Ya saba umarnin Allah. To Allah sai ya halicci ɗan adam, kowane ɗan adam Allah sai ya halicce shi akan ɗabi'a irin na ɗan adam. Dole sai ka yi zunubi, ko kana so ko baka so sai ka yi zunubi. Duk duniya babu wanda baya saba ma Allah, duk duniya. Duk kuma imanin nan naka da kace nuna cewa kai na Allah ne, da an yi magana ka ce subhanallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, to wallahi kana saban Allah. Duk wanda ka gan shi, duk kyan shi kuwa, duk kusancin shi da Allah, duk malantan shi, duk imanin shi, idan da za a buɗe ma sirrin shi, a buɗe ma zunuban da yake kowaye shi, sai ka rufe baki. Kowane ɗan adam yana da wasu zunubai wanda suke a ɓoye, wanda Allah ne kaɗai ya sani. Da za a buɗe su, da wallahi wani ko tsayar da shi a kasuwa aka yi ba za ka siye shi ba. Saboda haka ɗan adam yake, dole sai ya saba ma Allah. To kuma cikan ka ɗan adam kenan ka rinka saban Allah. Amma ba wai ana so ka ganganta saban Allah ba ne. Wanda Allah baya so shine wanda ya mayar da saban Allah jin daɗi, ya mayar da shi abin burgewa, ya mayar da shi abin da yake so. Amma dan ka saba ma Allah yau, ka tuba, ka koma ga Allah, kuma kana ƙoƙarin kar ka ci gaba da saban Allah nan, to wannan bai nuna cewa kai ba bawan Allah ba ne. Duk wani dan adam sai ya saba ma Allah. Kullu ibnu adama khata, duk dan adam mai saban Allah ne. Amma sai aka ce me? Wa khairul khata'ina tawwabun. Mafiya alkhairin masu saban Allah su ne me? Su ne masu tuba ga Allah. To kun ga Annabi Adam, wato wanda annabin Allah ne, duk da annabawa su ma'asumai ne, Allah ya kange su daga saban Allah, ba sa saban Allah. To amma Annabi Adam sai Allah ya mai jarabawa a nan. To sai zama cewa Allah ya ce kada ya ci daga wannan bishiya, kuma sai ya ci. To yanzu duk wanda ya saba ma Allah, yanzu me zai yi? To shin zunubi alama ne na cewa Allah baya son ka ko kuma Allah yana son ka? Idan kana yin zunubi, alama ne na cewa Allah yana son ka ko kuma Allah baya son ka? Wanne ne a ciki? To akwai irin zunuban da idan ka kana yin su, to ka san cewa ka shiga cikin list ɗin mutanen da Allah yake fushi da su. Wato akwai wasu zunubai kaman guda biyu wanda bayan Allah ba sa yin su, amma bayan Allah sukan yi zunubi guda ɗaya. Allah ya faɗa mana cewa alladhina yajtanibuna kaba'ira lithmi wal fawahisha illa lamam. Sai ce waɗanda suke bayan Allah su ne waɗanda yajtanibuna kaba'iral ismi, suna guje ma manya manya daga cikin laifuffuka. Bawan Allah baya kisan kai, to bayan Allah suna guje ma manya daga cikin laifuffuka. Bawan Allah baya ɗaukan dukiyan wani. Allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, sai ce wal fawahisha, da alfasha. Alfasha shine wato zunubin da yake abun kunya ne. Bawan Allah baya zina. In dai kaga kana yin zina ko kana ka ɗauki zina a matsayin abin yi, to ka fita daga cikin bayan Allah. To sai ce illal lamamu, sai dai ƙanana daga cikin zunubai. Bayan Allah sukan yi ƙananu daga cikin zunubai, sukan saba ma Allah wani lokaci. Amma idan sun saba ma Allah, me suke yi? Suna tuba, suna komawa ga Allah, suna neman yafiyan Allah. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake so. Wata rana wanda daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya kai ma'aikin Allah, ya ce na saba ma Allah, na yi wani zunubi mai girma. Sai manzon Allah ya ce wani zunubi ka yi? Sai ce na samu alaka, na kusanci mace.
Har ya zama cewa na rungume ta kuma na riƙe ta, amma ban kai zuwa ga zina ba. Sai manzon Allah ya shiru, bai ce mai komai ba. Aka yi sallah da shi. Bayan an gama sallah sai ya ce, ina wancan mutumin? Sai aka ce gashi can. Sai manzon Allah ya kira shi. Da manzon Allah ya kira shi sai ya ce, shin mun yi sallan jam'i tare da kai? Sai ya ce, eh, mun yi sallan jam'i tare. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to Allah madaukakin sarki ya kankare ma wannan zunubi. To sai sahabbai suka ce, shin wannan nashi ne shi kadai ko kuma na dukkan musulmai ne? Sai manzon Allah ya ce, a dukkan musulmai ne Allah madaukakin sarki ya ba su wannan. Nan ba ana so ka kalli abin da ya ba ne kai ma ka ce zaka je ka yi, a ba ana so kalla wannan ba ne. Ana nuna ma cewa akwai zunuban da Allah yakan yafe su ta hanyar bautan Allah. Wani zunubin in kai sallah Allah sai yafe, wani zunubin idan ka nemi yafiyan Allah, Allah sai yafe. Amma da a ce ya ce zina yayi, manzo Allah bai ce Allah ya yafe mai ba saboda ya sallah, ba zai ce Allah ya yafe mai ba, sai dai me? Sai dai ya ce a tsayar mai da haddi. To kaga kenan akwai zunuban da wani lokaci bayan Allah sukan yi amma suna tuba ga Allah. To menene tuba? Tunda Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, sai tuba ga Allah, sai koma ga Allah. To menene tuba? Me ake nufi da tuba? Tuba shine yin nadama akan wani zunubi da ka aikata. Ka aikata zunubi, ka saba ma Allah, Allah ya ce kar ka yi, ka yi. Allah ya ce ka yi, ka ƙi ka yi. To yanzu sai ka yi nadama akan wannan abin da ka aikata, sannan kuma ka yi niyyan ba za ka koma ga wannan aikin ba, sannan kuma me? Ka bar wannan saɓan a lokacin da kake aikatawa. Baka tuba ba daga zunubin da kake aikatawa. Idan ka ci gaba da aikata wannan zunubi baka tuba ba. Ka san wani zaka ga yana aikata zunubi, yana saɓan Allah, amma sai ya ce ma wai Allah mai yafiya ne, zai tuba. A wannan alama ne na mutanen da Allah yake kin su, alama ne na mutanen wuta. Amma bawan Allah shine idan kana aikata zunubi, a lokacin da zuciyanka ya tabu ka tana da Allah, to ka bar aikatawa a wannan lokaci, sannan kuma ka yi nadama, ka yi baƙin ciki, ka yi baƙin ciki akan zunubin da ka aikata. Idan kana so ka san ka zama bawan Allah, idan kana so ka san ka kusanci Allah har ya zama cewa Allah maɗaukacin sarki ya baka wannan matsayin da ake cewa yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah yana son ka kuma kai ma kana son Allah. To idan ka yi zunubi akwai wani abu da zai faru da kai. Idan ka ga idan ka yi zunubi kana kuka, kana kulle kanka cikin dare, kana zubar da hawaye, kana kuka, kana damuwa, har ka yi kuka, kana ya neman yafiya a gurin Allah don wannan zunubin da ka yi, to ka kai wani matsayi wanda ka so Allah kuma Allah ya so ka. Saboda bawan Allah idan ya saba ma Allah baya iya bacci, sai ya zubar da hawaye, yana kuka, yana da dama, yana cewa ya Allah na tuba. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya kasance idan yayi kuskure, abin da ba ma zunubi ba, a tunanin shi yayi zunubi ko da bai kai zunubi ba, Sayyidina Umar kullum yana kwana cikin dare yana kuka, yana cewa ya Allah, mai Umar zai faɗa ma? Mai Umar zai faɗa ma idan ya tsaya a gaban ka? Idan Sayyidina Umar zai kwana yana kuka, ina ni da kai da muke da zunubai? Ina gani da kai da muke da zunubai? Wani mutumi ne ya zo yana roƙon Sayyidina Umar, ya ce ka bani daga cikin abin da Allah ya baka, ko kuma ka saurare ni ka ji damuwa na. Sayyidina Umar kuma yana magana da ministocin shi da Sayyidina Usmanu. Sai tura wannan mutumin, sai ce shin ba ga ina magana da mutane ba ne? Ka jira ni. Wannan mutumin sai ya fara kuka, yana cewa bi ayi zambi, bi ayi zambin, saboda wani zunubi, me ma zaka min wannan abu? Sai ya wuce ya tafi cikin fushi. Sayyidina Umar sai aga ya shiru, sai fara kuka. Ya ce ya kai Umar, me zaka je ka faɗa ma Allah? Ya ce ma ɗan shi, ka bi wannan mutumin, ka tabbatar ka dawo da shi. Da ya dawo da shi ya tsuna, ya ce ka yafe min, kuma ga sandan nan na bige ka da shi, ka bige ni. Wannan mutumin ya ce ya yafe. Amma Sayyidina Umar a ranar matan shi Atika sai da ta ce sai da yayi tsananin kukan da bai yi bacci ba tsawon dare, yana kuka, yana cewa me zaka je ka gaya ma Allah kana dukan bayin shi, me zaka gaya ma Allah? Tana cewa ai ba wannan mutumin ya yafe ma. Sayyidina Umar ya ce idan shi ya yafe min, ni ban yafe ma kaina ba. To kaga fa bayin Allah kenan, bayin Allah kenan. Amma yanzu muna saban Allah, ba mu damu ba, ba mu damu ba, kaman ba za mu haɗu da Allah ba. Allah madaukakin sarki ka yafe mana. Ya Allah, ka san mu masu zunubai ne, mun yadda mu masu zunubai ne. Allah ka yafe mana, Allah ka tausaya mana, Allah kar ka duba zunubanmu, Allah ka duba tausayinka, ka tausaya mana, ka yafe mana. Ya Allah, ka yi alƙawarin duk wanda ya nemi yafiya a gunka za ka yafe mai. Allah ka yafe mana, Allah ka tausaya mana, Allah kar ka mana azaba, Allah ka ba mu gidan aljanna. To saboda haka idan kaga kana yin zunubi, kana jin damuwa, kana jin damuwa akan wannan zunubin da kai, to Allah madaukakin sarki yana son ka. To wannan shine ma'anan tuba. To ya ake tuba? Ya ake tuba? Saboda mutane da yawa suna cewa ai sun tuba, Amma kuma a gaskiya ba tuba suka yi ba. Ya ake tuba? Ya za ka yi ka tuba ga Allah idan ka aikata zunubi? Allah ya yafe ma, Allah ya goge wannan zunubi. To malamai sai suka ce sharuɗan tuba, wa shuruɗu taubati, sharuɗan tuba, annadamu ala ma fata. Na farko shine ka yi nadama akan abin da ka aikata a baya. Ka ji baƙin ciki duk lokacin da ka tuna wannan zunubin da ka aikata, wannan laifin da ka kulle kanka a ɗaki ka aikata, wannan zunubin da ka zagaya baya ka aikata, to ka yi nadama, annadamu ala ma fata. Sannan na biyu, wan niyyatu alla ya'uda ila zambin, da kuma yin niyya, ɗaukan ƙudiri cewa ba za ka koma ga wannan zunubi ba. Ka san wani fa tuban zomo yake ko tuban me ake cewa? Tuban muzuru yake yi. Wani zai tuba yanzu nan, amma a cikin zuciyar shi yana cewa ai gobe ma zan ƙara zuwa. Bawan Allah kenan. Zai tuba yanzu nan yana cewa ai gobe ma akwai shagali gobe ma, yana plan din zuwa gobe. To wannan bai tuba ba, amma yana tuba yana jin cewa na tuba har ga Allah, har cikin zuciyar shi ya tuba, yana so ya koma ga Allah, amma gobe sai shi ya ƙara rinjayen shi, ya ƙara aikatawa. To wannan ba za a ce Allah ya fushi da shi ba, saboda ya so a ce ya tuba, duk da ana so ka yi ƙoƙari kar ka koma ga wannan zunubi. To na farko shine wanni annadamu alama fata. Na biyu shine wanniyatu Allah ya uda ila dhanbin, kai niyyan ba za ka koma ga wannan zunubi ba. Sannan na uku, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, ya bar aikata wannan zunubi a lokacin da yake aikatawa, idan ya kasance yana aikata wannan zunubi a lokacin. Mutum ne mai shan giya, sai ya ji tuba ya kama shi, ya ji nadama ya kama shi, ya ɗauki giya zai sha, sai tsoron Allah ya taɓa shi, sai ji cewa ya bai kamata in sha giya ba, Allah ya haramta. Sai ce astaghfirullah, Allah na tuba. To yanzu bare ce bari in shanya wannan kofin ba tukunna sai in tuba. A'a, yanzu daga zaran ya shanya wannan kofin, yanzu zunubin ya nunku, zunubin ya nunku yanzu. Amma sai yi mai, sai ya ajiye wannan kofin, sai ya ce astaghfirullah, Allah na tuba, Allah ka yafe min. To wannan shine tuba mai kyau. To akwai na huɗu, malamai suna ƙara na huɗu. Na hudun nan kuma yana da alaka ne da abin da yake idan ka shiga tsakanin bawa da bawa, idan abin da yake wani bawa ka zalunta, shine raddul mazalim, mayar da abin da ka ɗauka na haƙƙin mutane. Wannan kuma ya fi kowanne muhimmanci a cikin tuba. Allah ya kare mu daga cin haƙƙin mutane. Ƴan uwa, kar ka yadda ka je gaban Allah da haƙƙin mutane akan ka. Kar ka yadda, kar ka yadda ka je gaban Allah ka ɗauko kaya masu yawa, masu nauyin da za su kai ka wuta. Gashi dai ka yi sallah, gashi dai ka yi azumi, gashi dai ka yi hajji, gashi duk wani aikin lada ka yi, amma Allah sarki, bawan Allah, ka ɗauko haƙƙin mutane a kanka, wallahi sai ya ɗauke kai kai ka wutan jahannama. Wannan mutumin da kace zage shi, kana cewa mazinaci, mazinacin banza, saboda yayi zina ka zage shi, wallahi daga sallan ka za a ɗauka a biya shi. Yayi zinan, amma daga sallan da kace yi kana cewa shi mazinaci ne, za a ɗauka a sallan ka a bashi. Wannan kawar naki da kike cewa ba ta yin sallah, kina munafurcin ta, to ke an yadda kin yi sallan, amma ita kike masallan. Ran tashin alkiyama ke kika yi sallan, amma ladan ki za a ɗauka a bata, ita da bata yi sallan nan ba za a ɗauka a bata. Saboda haka kar ka yadda ka buɗe bakinka ka yi magana akan wani, kar ka yadda ka ɗauki hannunka ka zalunci wani, kar ka yadda ka ɗauki dukiyan wani, kar ka yadda ka shiga haƙƙin ɗan adam, kar ka yadda. Wallahi idan ya zama dole, idan ya zama dole babu makawa sai ka yi zunubi, to ka yi zunubin da ke tsakaninka da Allah, saboda idan Allah ya so zai yafi ma. Amma kar ka yadda ka zalunci mutane, kar ka yadda. Allah baya yafi wannan. Mutane sun kasa fahimtar wannan. Mutum zai je ya sace kuɗin ƙasa, ya zalunci mutane, ya ci amanan mutane, ya ɗiba haƙƙin da ba nashi ba, ya je ya biya umara, ya tafi umara. Idan ya je umara, wai ya je ya rungumi Ka'aba yana kuka, wai yana cewa ya Allah ka yafe min. Ta ina Allah zai yafe ma? Ta ina Allah zai yafe ma? Sai ka mayar ma mutane haƙƙinsu. Idan zaka koma kwana a cikin Ka'aba saboda tsabar yawan roƙon Allah, to wallahi idan ka ci haƙƙin mutane, idan baka mayar musu ba, Allah ba zai yafe ma ba. Sai ka mayar musu da haƙƙinsu. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace, Allah ya kare mu. To daga cikin zunubai, wato bayin Allah, akwai yanda bayin Allah suke idan za su saba ma Allah. Idan kana so ka fahimci cewa kai bawan Allah ne, ko da a ce kana yin zunubi, amma ka fahimci cewa har yanzu akwai ragowar imani a zuciyanka, har yanzu Allah zai iya yafe ma, to ka duba kanka lokacin da kake yin zunubi. Duk wanda yake yin zunubi a bayyane, yake bayyana zunubi, to wannan ba bawan Allah ba ne. Yana daga cikin mutanen da Allah baya yafe musu. Manzon Allah ya ce Allah baya yafe wa mutanen da idan za su yi zunubi suke zuwa su bayyana su yi a idan mutane. Ka san wani fashi sai ya ce ai ni bana jin kunyan kowa, ni bana munafurci, duk abin da zan aikata zan aikata a gaban kowa. To wannan ba alama ba ne a bawan Allah. Mutane ne da Allah baya yafe musu, su suke yin kowane irin abu a gaban kowa. In zai yi zunubi baya jin kunyan idan mutane.
Amma bayan Allah su ne wanda idan ya zama dole su yi zunubi, to ba sa bayyanawa, sai su je su yi a ɓoye, ba sa bayyana wannan zunubi. Ba munafurci bane, ba munafurci bane. Amma idan ya zama cewa kana yi ne saboda ka ɓoye ma mutane, idan ka zo kuma zahiri a gaban mutane ka nuna kai na Allah ne, baka zunubi, amma idan ka ɓoye ka saba ma Allah, to wannan shine laifi. Amma idan ya zama kana jin kunyan saban Allah ne a bayyane, to wannan alama ne na imani. Saboda haka kar ka yadda kana zunubin Allah, kana saba ma Allah a bayyane, kar ka yadda. Wannan alama ne na mutanen da Allah baya son su. An fahimta ko? To sai ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, sai ce innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai karɓan tuwon mutane kuma mai yafiya. To wato Allah madaukakin sarki yana da yafiyan da idan ka nemi yafiyan shi, Allah zai yafi ma. Wato a lokacin da ka ɗaga hannu kana cewa ya Allah ka tausaya min, kana zubar da hawaye akan zunuban da ka aikata, kana cewa ya Allah ka yafe min, to Allah maɗaukacin sarki yana son ka kamar yana son ka a wannan yanayi fiye da yanda yake son ka a kowane yanayi. Saboda Allah yana so bawan shi idan ya saba mai ya koma gare shi, ya yi mai kuka, ya nemi yafiya a gun shi. Allah maɗaukacin sarki yana son irin wannan. Saboda haka idan ka saba ma Allah, zubar ma Allah hawaye, ka ɗaga hannunka ka nemi yafiya a gurin Allah, ka ce ya Allah ka yafe min, to Allah maɗaukacin sarki zai yafe ma idan ya so. Sai ce innahu huwa tawwabur rahim. Lallai Allah maɗaukacin sarki ya kasance mai karɓan tuban bayan shi kuma mai yafiya. To sai ce qulna habitu minha jami'a.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah maɗaukacin sarki sai ce qulna habitu minha jami'a, sai ce ka ce musu, sai Allah maɗaukacin sarki sai ce, sai aka ce musu ku fita daga cikin aljanna gaba ɗaya. Allah maɗaukacin sarki sai saukar da Annabi Adam da Hawwa'u, Allah ya saukar da su daga aljanna. Ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo daga gare ni, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda ya bi shiriya na, to babu tsoro a gare shi kuma babu bakin ciki. To Allah maɗaukacin sarki yana ce ma bayan shi, bayan ya sauko da Annabi Adam da Hawwa'u, ya sauko da su daga aljanna, to sai Allah sai ya ce ya ku ƴaƴan Annabi Adam, idan shiriya ya zo daga gare ni, Allah maɗaukacin sarki ya kira ku ta hanyar aiko annabawa, ta hanyar saukar da littattafai, shiriya ya zo daga gurin Allah. To duk wanda ya ƙi bin wannan shiriyan, to abin da zai faru da shi shine kullum yana cikin tsoro kuma yana cikin baƙin ciki, zai yi rayuwa na kunci kuma ba zai ji daɗin rayuwar shi ba saboda ya ƙi bin Allah. To ƙin bin umarnin Allah, saɓon Allah, babu abin da yake kawowa idan ba ƙiyayyen Allah ba. Allah yana ƙin bawan shi da yake yawan saɓon Allah. Wato zunubi abin da yake ma zuciya shine yana samar da wani ciwo a cikin zuciya. Abin da zunubi yake yi shine yana sawa ka samu wani ciwo ne a cikin zuciyanka. A lokacin da Allah ya ce ka yi sallah, ka ƙi ka yi sallan nan, to sai Allah ya ɗiga wani baƙi a zuciyanka. Wannan zuciyar naka sai ta yi baƙi. Gobe idan ka ƙi, sai a ƙara ɗiga wani baƙin a zuciyanka. Allah ya ce ka yi azumi, ka ƙi ka yi, Allah sai ya ɗiga baƙi a zuciyanka. Allah ya ce kar ka yi sata, ka ƙi ka yi, sai Allah ya ɗiga baƙi a zuciyanka. Har sai a wayi gari farar zuciyarka ta koma me? Ta koma baƙin zuciya. Duk wanda kuma zuciyan shi ya zama baƙin zuciya, to ya samu zuciya da ake ce ma nafsun ammaratun bisu, zuciyar da take son saɓan Allah, take jin daɗi akan saɓan Allah. To su kuma irin waɗannan su ne wanda Allah yake yin fushi da su, sai Allah ya sa sunanka a blacklist. To Allah ya fushi da kai, Allah ya kare mu daga fushin Allah. To saboda haka yawan saɓan Allah yana sa Allah ya yi fushi da kai, Allah ya zama cewa ya sa ka a cikin mutanen da ba zai tausaya musu ba, ba zai yafe musu ba. To kar ka yadda ka ji daɗi akan saɓan Allah, kar ka yadda, kar ka yadda ka ji daɗin saɓan Allah. To sai ya ce waɗanda kuma suka bi Allah, suka yi biyayya ga Allah, wanda yake yin sallah lokacin da Allah ya ce a yi, yanda Allah ya ce a yi, wanda yake yin azumin da Allah ya ce a yi, wanda yake biyayya ga iyaye, duk wanda yake yin wasu ayyukan da Allah suke ya ce a yi, wato ya bi shiryan Allah kenan, shiryan da Allah ya kawo ta hanyar bin umarnin da Allah ya bayar akan shirya. To duk wanda ya bi wannan, to Allah zai bashi wani abu. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah madaukakin sarki zai yantar da kai daga bakin ciki. Ba kai ba bakin ciki, ba kai ba tsoro. Duk wanda kaga yana jin tsoron wani, to bai dogara ga Allah bane.
Ka zama baka jin tsoron kowa, kar ka yadda ka ji tsoron kowa, kar ka yadda ka ji tsoron Allah kowa. Wallahi babu wanda ya isa ma abin da Allah bai ma ba, babu shi. Shi sa duk wanda ya zo yana tsoratar da kai, in na gana ma sai in daina kula ka, ka ce sai me daina kula ni? Dan ka daina kula ni sai wani abu? Ba wani abu, ba wani abu. Dama haka rayuwa take, wani zai zo, wani zai tafi. Duk da dai in kana son mutum ba za ka so ya daina kula ka ba, amma kan mutum ya tsoratar da kai wa in ya ga dama sai ya cire rayuwar hannun shi a rayuwanka, yanda ka san shi yake riƙe da rayuwar naka. Ka san fa haka wasu sai a ce daga zaran kawo kayi motsi sai mutum ya ce ma in na ga dama wallahi sai in daina kula ka. To sai me dan ka daina kula ni? Wallahi kana daina kula ni ma sai ga na ƙara kiba, na yi bulbul. To menene a ciki? Gashi nan kana kallo. To saboda haka idan ka dogara ga Allah baka jin tsoron kowa, ba wanda zai baka fa abin da Allah bai baka ba, babu shi. Kuma ba wanda ya isa ya hana ka abin da Allah ya baka, babu shi. Saboda haka ka zauna da mutane lafiya, amma duk wanda ya ce shi baya bukatan ka rayuwanka, shikenan, ala duniya salam. Menene a ciki? Rayuwa tana da faɗi, kowa ya je yi abin da yake so, kowa ya abin da yake so. Kar ka yadda ka sa ma rayuwanka wai tsoron wani. Allah madaukakin sarki ya ce kada ka yadda ka ji tsoron wani. La takhafanna min zi sultan. Kar ka ji tsoron kowa, kar ka ji tsoron wani. Kar wani ɗan adam irinka wanda yake cin abinci kana cin abinci, yake rashin lafiya kana rashin lafiya, yake shiga bayan gida kana shiga bayan gida, wai ya tsoratar da kai. Kar ka ji tsoron kowa. Sai ya ce la takhafanna min zi sultan. Kar ka ji tsoron wani mai ƙarfi, wani mai mulki, wani mai kuɗi, wani mai kaza. Sai ce wa la takhafanna min zi sultan, kar ka ji tsoron kowa. Sannan sai ya ce yabna adam, ya ce ya kai dan adam, la takhsha min diqir rizqi. Kar ka ji tsoron ƙarancin arziki, ka ji tsoron wai arzikin ka zai kare, kuɗin ka zai kare, kar ka ji tsoron wannan. Sai Allah ya ce wa khaza'ini mal'ana, alhalin banki na a cike yake. Wallahi bankin Allah a cike yake. Saboda haka idan an baka ma, idan ka je gaban Allah ka roƙa to ka samu, amma idan ka je gurin wani kana roƙa to kana cikin matsala. Saboda haka roƙa a gurin Allah. Allah ya ce bankin shi a cike yake, wa khaza'ini mal'ana, banki na a cike yake, kar ka ji tsoron ƙarancin arziki. Sai ce wa khaza'ini la tanfadu abada, kuma arziki na, wato banki na baya taba karewa. Saboda haka arzikin Allah baya taba karewa. Ka roki Allah, ƴan uwa, ku roki Allah, ku ce Allah ya baku. Idan ka tashi roƙon Allah ka ce Allah bani da yawa. Idan Allah ya baka, gobe ka ce Allah ƙara mun. Gobe idan Allah ya ƙara maka, ƙara cewa Allah ƙara mun. Ka ta roƙon Allah kullum, ka roki Allah, kar ka gaji da roƙon shi. Kar ka ce ka roƙa ya baka, idan ya maka ƙara roƙon shi. Haka Allah yake so. Saboda Allah ya ce da a ce gaba ɗayan ku, awwalakum, na farkon ku, wa akhirukum, da na ƙarshen ku, dukansu za su taru akan doron ƙasa, su tsaya a gaban Ka'aba su roki Allah. Wannan ya ce Allah ba ni mota, wannan ya ce Allah ba ni kuɗi, wannan ya ce Allah ba ni aure. Duka Allah ya ta musu abin da suke so, kowa Allah ya bashi duk abin da yake so. To sai Allah ya ce ma na qasa zalika mimma indi, babu abin da zai ragu a banki na, ba abin da zai ragu a arzikin da nake baku. Dan Allah ya ba kowa abin da yake so, ba abin da zai rage Allah. Sai dai idan har ya zama idan ka ɗauko allura ka sa a cikin teku, idan ka ciro wannan tekun, idan wannan alluran zai iya rage wannan ruwan tekun, to abin da zai ragu a cikin arzikin Allah kenan. Ka ko dan ka sa allura a cikin teku, babu abin da zai ragu a cikin ruwan tekun nan. To saboda haka Allah yana da shi, roƙa a gurin Allah, ka ƙwanƙwasa ƙofan Allah. Idan kana nema, ƙwanƙwasa ƙofan Allah, ka ce Allah bani, Allah zai baka. Idan kana son arziki, ƙwanƙwasa ƙofan Allah, ka ce Allah bani arziki, Allah zai baka. Idan kana son mulki, ƙwanƙwasa ƙofan Allah, ka ce Allah bani, Allah maɗaukacin sarki zai baka. Babu abin da ya gagari Allah. Shi yasa idan zaka roƙa, ka roƙi Allah da yake da kun fayakun. Allah shi in ya tashi baka kun fayakun ne, ba wani dogon labari. Kuma Allah baya gori. Idan Allah ya baka ba zai taɓa ma gori ba, kamar ɗan adam ba. Kuma Allah baya wulaƙanci. Idan Allah zai baka ba zai wulaƙanta ka ba, kamar ɗan adam ba. Kuma Allah baya gajiya. Idan Allah zai baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, ba zai taɓa gajiya da kai ba. Zai ce ka dawo. Idan Allah ya baka yau, zai ce dawo bawa na, gobe zan baka. Saboda haka ka roƙa a gurin Allah, kar ka je kana roƙa a gurin mutane. To sai ya ce idan shiriya ya zo gare ni, idan shiriya ya zo gare ku, duk wanda ya bi wannan shiriya, to fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare shi, wala hum yahzanun, kuma ba zai yi bakin ciki ba. To wato abubuwa guda biyu su ne matsalar rayuwa. Abubuwa guda biyu su ne matsalar rayuwa. Na farko shine baƙin ciki. Baƙin ciki matsala ne a rayuwa. Sannan na biyu shine tsoro. Tsoro matsala ne a rayuwa. To me yasa baƙin ciki da tsoro suka zama manyan manyan matsalar rayuwa? Abin da yasa shine duk wanda kaga yana tsoro, to yana tsoron gobe ne. Duk wanda kaga yana tsoro, duk abin da kake tsoron shi ai bai faru ba ne, yana gaba ne, ko gobe ko anjima.
To idan ya zama cewa akwai tsoro a rayuwanka, baka aminta da gobanka ba kenan, kana tsoron me zai faru da kai gobe, to sai ka shiga cikin firgici da tashin hankali. Sannan na biyu shine baƙin ciki. Baƙin ciki kuma ana yin shi ne akan abin da ke jiya, abin da ya wuce. Ka rasa abu kaza, sai kai baƙin ciki. Abu kaza mara daɗi ya faru, sai kai baƙin ciki. To Allah maɗaukacin sarki, idan kana so ya magance ma abubuwa biyun nan, ya magance ma tsoro, ya magance ma baƙin ciki, to ka kusanci Allah. To Allah sai ya ce duk wanda ya kusance shi har na so shi, to sai Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da shi, wala hum yahzanun, kuma baya yin baƙin ciki. Saboda haka ka kusanci Allah, Allah zai magance ma tsoro da kuma baƙin ciki. Sai ce ya bani Isra'ila. Na'am, alladhina kafaru ko? Alladhina kafaru, na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah madaukakin sarki sai ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, ya ce sannan kuma waɗanda suka yi kafirci kuma suka ƙaryata ayoyinmu. Wato babu wanda zai kafirce ma Allah sai wanda bai da wayo. Amma duk alamomi za su nuna wa cewa Allah Allah ne, kuma addinin musulunci gaskiya ne. Allah Allah ne, kuma addinin musulunci gaskiya ne. Ka ɗauko addinin musulunci da addinin kiristanci ka gwada ka gani, za ka ga cewa addinin musulunci ya cika addini. Addinin musulunci ya cika addini. To kuma ka duba yadda musulmai Allah ya sa musu ka'idoji, amma duk wannan wahalan kuma suke biyayya gare shi, kuma suke yin abin da Allah madaukakin sarki yake so. Idan ka zo ka ɗauki musulmai, za ka ga Allah ya ce kullum a rana sai ka yi sallah sau biyar. Sai ka yi sallah sau nawa? Sau biyar. Kuma da an kira sallan nan, haka za ka ga musulmai suna fitowa daga ko'ina, za ka ga an cika masallacin nan, ba wanda yake zuwa ya ce musu sai kun zo. Kuma haka za ka ga an zo an cika wannan masallaci. Sannan kuma idan aka zo masallaci, haka za ka ga mutum ɗaya yana limanci, yana umartan su, idan ya miƙe su miƙe, idan ya tashi su tashi. Sannan idan an zo masallaci, duk mulkinka, duk matsayinka, za ka ga kowa ya yi mai a waje, kowa zai cire takalmi a shigo cikin masallaci. Sai ka ga shugaban ƙasa yana bayan liman, liman yana jan shi a sallah. Sabida me? Saboda Allah ya nuna ma cewa a gaban shi kowa ba kowa ba ne. To ka ɗauka yanzu da a ce addinin kiristanci za a ce ma kiristoci su rinka yin irin wannan ibadan, za su iya? Ba za su iya ba. Babu wani addini da ake yin doka, ake yin addini da bauta masu tarin yawa kamar addinin musulunci, kuma ka ga musulman suna yi. Saboda haka addinin musulunci idan ka kalle shi a kowane ɓangare, za ka fahimci cewa addinin Allah addini ne. Ai babu wanda ma yake da rashin wayo kamar wanda ya kafirce ma Allah. Yanzu ka ɗauko kiristan wanda ya ce bai da musulunci ba, wanda bai yi imani da Allah ba, kirista. Idan ka ɗauko kirista, sai ka ga cewa addinin nashi, da a ce fa yana da hankali, ya kamata ya yi tambayoyi akan addinin. Za a ce ma Allah guda ɗaya ne, kuma a ce ma Allah uku ne. Wannan ya hankali? Ai ba zai taɓa yiwuwa ɗaya ya zama uku ba, kuma ba zai taɓa yiwuwa uku ya zama ɗaya ba. Uku uku ne, ɗaya kuma ɗaya ne. Yanzu za a ce ma Allah Allah ne, kuma za a ce ma Allah uku ne. Sai a ce ma God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Abin da suke ce ma Trinity kenan. Kuma sai a ce ma wai ga wani wai shine Allahnka. A ce ma misali, sai su ce ma Jesus shine savior ɗinsu, shine Allahnsu. To yanzu sai su ce ma wai Jesus ya ba da ran shi saboda su. To mu bar shi a cewa yayin da suka faɗa ya ba da ran shi saboda wai ya cece mutane. To wanda bai ceci kanshi ba, ta ya za a iya cece ku? Bai iya ceton kanshi ba, aka crucifying din shi, aka wannan bankare shi, aka bubbuga mai wuka, aka bubbuga mai kusa har ya mutu. To shi da bai iya ceton kanshi ba, ta ya za a iya cece ku? Idan dai har Jesus da suke cewa shine wanda zai cece su, ya ba da ran shi ne saboda ya cece su, ai kamata ya fara me? Ya fara ceton kanshi. Wannan mu kuma mun san cewa Annabi Isa ba mai wannan ba. Annabi Isa, Allah madaukakin sarki yayi me? Ya daga shi sama gare shi ne. Saboda haka su abin da suke faɗa daban, mu kuma abin da muka sani akan Annabi Isa da me? Daban ne. Sannan kuma na biyu, sai a ce ma wai wasu daga cikin sai su ce ma wai Jesus ubangiji ne, Annabi Isa sai su ce ma ubangiji ne. To yanzu Annabi Isa, ta ya za a ce ubangijinka yana rashin lafiya? Annabi Isa annabin Allah ne, kuma annabawa suna rashin lafiya ko ba sa yi? Suna yi. To ta ya za a ce kana rashin lafiya kuma Allahnka yana rashin lafiya? Wannan ya hankali? Kana cin abinci kuma yana cin abinci, kana shiga bayan gida yana shiga bayan gida, kana zuwa kasuwa yana zuwa kasuwa. Wannan ai bai dace a ce shi ba ne Allah. An fahimta ko? To kaga kenan duk waɗannan abubuwa sai su nuna ma cewa, kuma sai ka zo ka duba sai ka ga cewa wai a ce za a bautata ma Allah, yanzu an je coci, Yanzu bautan Allah za a yi. Amma da aka zo bautan Allah nan, ana ta kiɗa, ana ta rawa. Yanzu ko kai ne zaka je gaban babanka ka nemi abu a wurin babanka, sai ka je gaban babanka kawai ka fara kiɗa, kana rawa, kana hala hala, kana ihu. Yanzu saboda Allah, ko yayi niyan baka, in dai mai hankali ne shi, sai baka? Ai wallahi ba zai baka ba. To wai fa Allah ne wai suke roƙon Allah, amma ana ta rawa, ana ta kiɗa, ana ta rawa, ana ta kiɗa. Amma ka kalli musulmai da suke sallah, kai kana kallo ka san cewa wallahi wannan da a ce ana iya ma dan adam sallah, da a ce ba shirka ba ne kamar dan adam sallah, duk wanda ka mai wannan ka gama girmama shi, ka gama girmama shi. Aka ce ma kafin ka zo kai sallah wanke hannunka, wanke fuskanka, sai kayi alula. In kayi fitsari sai kayi tsarki, in ka shiga bayan gida sai kayi tsarki, in kina jini sai kin yi wanka, sannan ka zo ka tsaya a gaban Allah. Ka zo ka kalla mutane in sun cika masallaci ana jiran liman, sai ka ji ana ta hira, ƙanana ƙananan hira, wannan yana hira, wannan yana hira, zaka ji hayaniya yana tashi a cikin masallacin. Amma liman yana shigowa yana cewa Allahu Akbar. Ka duba duk girman makan nan, ka duba duk girman mutane, miliyoyin mutane, amma mutum ɗaya yana me? Yana Allahu Akbar, zaka ji kowa yayi me? Kowa yayi tsit. Babu wanda ya isa ya tara mutane miliyan 1, babu shi duk duniya. Duk duniya ba wanda ya isa ya tara miliyan 1, duk wayan shi a ce wai shi kadai zai iya sa su yi shiru a lokaci ɗaya, babu shi. Wallahi ƙarya ne. Ko yana so ko baya so, wani sai ya yi magana. Kai, idan zai samu wasu mutane miliyan 1 su yi gadin wayannan mutane miliyan 1 su sa su yi shiru, sai an yi magana. Amma wannan mutum ɗaya yana kabbara yana Allahu Akbar, zaka ji kowa ya tsit, zaka ji kowa ya tsit. Sannan a ce ma mutum ɗaya ya ja mutane miliyan 1, in sun yi nan yayi can, in sun yi nan yayi can, wallahi ba wanda ya sai wannan idan ba a gaban Allah ba. Amma da yayi sujjada za su yi, da ya dago za su dago, da yayi me za su yi. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda kaga addinin musulunci akwai abubuwa da yawa da ba sai an faɗa ma ba. Ka yadda cewa addinin musulunci gaskiya ne. To babu shashasha a duniya kuma kamar wanda ya ce wai shi yanzu wai gunki zai bauta ma. Ba shashasha kamar mai bautan gunki. Kaga mai bautan gunki kamata yayi da a ce akwai da a ce yana da gata a kai shi asibiti a duba kwakwalwan shi. Saboda fa wai ka ce Allah ka kake bauta ma, amma fa kai ka sassaka wannan Allah, kai ka kira Allah ka, wai kuma ka ce shi ne Allah ka, shi ya halicce ka bayan kai ka halicce shi da hannunka. Dan Allah wannan akwai hankali a ciki? A cikin mushrikan Maka suka ce kafin manzon Allah ya zo sun kasance suna kira ƙananan allolinsu, ƙananan gunkinsu wanda suke bautata ma. To sun kasance in tafiya ya kama su sai su ɗauki wayannan ƙananan allolin nasu, wannan gumakan nasu, su sa a cikin kayansu na tafiya. In sun yi tafiya suna cikin tsoro sai su ɗauko sai su fara bauta. To amma ana ƙera wannan gunkin ne da dabino. Dabino ake daddakawa a sa ruwa sai a ƙera shi, in ya bushe sai a ƙera wannan da shi. To sai ya ce wani lokaci idan yunwa ya yunwa suka rasa abincin da za su ci, suka kusa mutuwa, yanzu sai su ɗauko wayannan abin da suke ce ma Allah su cinye. In sun cinye su ɗauki ruwa su sha. Ka ku duk wanda aka ce zai iya cinye Allah shi, ai ya samu matsala. To idan sun gama duk wannan sun ce gunki ne Allah su, to sai Allah ya faɗa mana wani abin dariya a cikin Alkur'ani. Sai ce fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Sai Allah ya ce idan sun hau kan teku, sun hau kan jirgin ruwa, yanzu sun san fa jirgin ruwan nan, ruwan nan zai iya tambula da wannan jirgin ruwan su fada a ciki su mutu. Sun san har ransu yana hannun Allah. Ashe iskanci suke a baya da suke suna bautan gunki. Sai Allah ya ce da Allah mukhlisina lahu din. Anan sai su ce ya Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu je lafiya mu sauka lafiya. Anan sun yarda Allah Allah ne. Amma Allah ya ce idan muka tseratar da su suka zo doron ƙasa, sai kuma su zo su kafirce ma Allah, sai su ce gunki ne Allah su. To idan an tambaye su me yasa suke bauta ma gunki, sai su ce ai ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Sai su ce ai muna bauta ma gunki ne saboda ya kusantar da mu zuwa ga Allah. Wai su a tunanin su tunda gunki baya komai, saboda haka ba zai iya saban Allah ba, saboda haka in sun bi ta hanyar shi wai gunki ne zai kai su gurin Allah. Masu tan hankali a cikin su kenan. To saboda haka ba wanda zai kafirce ma Allah sai wanda bai san Allah ba. Sai ce wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari. Yace waɗannan su ne ma'abota wuta, waɗannan su ne ma'abota wuta. Sai ce hum fiha khalidun. Sai ce za su kasance za su dawwama a cikin wannan wuta. Allah ya kare mu daga wutan jahannama. Wutan jahannama guri ne wanda duk wanda kaga ya shiga wuta, duk wanda kaga ya shiga wuta, to wallahi bai da kirki. Kowaye ya shiga wuta, idan ka ganna a wuta, Allah ya kare, ba shiga wuta ba insha Allah. Duk wanda ka gan shi a wuta, kowaye shi, to rashin kirkin shi ya kai rashin kirki. Wallahi duk wanda ka gan shi a wuta shi ya kai kanshi, ba Allah ba ne ya kai shi. Kowaye ka gan shi a wuta shi ya kai kanshi, saboda Allah kirkin Allah ya kai kirki, rahaman Allah ya kai rahama. Allah fa cewa yayi idan kai niyyan aikata aikin ƙwarai sai baka aikata ba, sai ya ce zai baka lada guda ɗaya.
Saboda niyyar aikatawan kawai da kai baka aikata ba. Idan ka yi niyyar aikin ƙwarai sai ka aikata, zai yi me? Zai baka lada 10, kuma sai ya ninka ma idan ya gara masu 100. Sannan kuma sai ya ce idan ka yi niyyar aikata zunubi sai ka ki aikata wannan zunubin saboda ka ji tsoron Allah, yanzu sai ya yi me? Sai baka lada guda ɗaya. Idan ka yi niyyar aikata zunubi sai ka aikata wannan zunubin, sai baka me? Sai baka zunubi guda ɗaya. Wannan rahama wa yake da shi idan ba Allah ba? Duk wani hanya da zai bi ka shiga aljanna Allah ya yi. Duk hanyar da Allah zai bi ka shiga aljanna Allah ya yi. Saboda haka duk wanda ka gan shi a wuta, to rashin kirki shi ya kai rashin kirki. Allah ka kare mu daga wutan jahannama. Allah ka kare mu daga wutan jahannama. Allah ka kare mu daga wutan jahannama. To sai ce idan kuma suka shiga wannan wuta, sai ce hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wannan wuta ne. Ita wutan jahannama ko baka dawwama a ciki ba, wallahi waɗanda za su shiga wutan jahannama, masu saɓan Allah, masu zunubi, idan suka shiga wutan jahannama na minti ɗaya, sai sun yi nadamar rayuwar da suka yi a duniya. Sai sun ji dama Allah bai halicce su ba, sai sun ji dama Allah ya bar su sun rayu a dama Allah bai halicce su a duniya ba, da sun fi jin daɗi. Saboda wutan jahannama azabanta azaba ne da a cikin saƙon ɗaya wallahi sai ka ji azaban da baka taɓa jin irin shi ba. To balle a ce zaka dawwama a ciki, babu farko balle ƙarshe. Idan ka shiga, ka shiga kenan, babu fita. Allah ya kare mu daga wutan jahannama. Sai ce hum fiha khalidun, ya ce lallai sun kasance a cikin wannan wuta, sun kasance dawwamammu ne su. To saboda haka kai diyan da zaka yi kar ka shiga wuta, musamman mata. Mata, ku yi ƙoƙari kar ku shiga wuta, saboda mata sun fi kusa da shiga wuta akan maza. Kuma dama manzon Allah ya faɗa mana cewa mata su suka cika wutan jahannama, mata su suka fi yawa a wutan jahannama. To saboda haka duk yanda zaki kar ki shiga wuta ki. To shi yasa manzon Allah sai ya ce ya ku mata, tasaddaqna, ku rinka ba da sadaka, saboda ku kuka fi yawa a wutan jahannama. Saboda sadaka tana magani na sharri, tana magani na bala'i. Ku dinga yawaita sadaka saboda Allah madaukakin sarki ya kare ku daga wannan bala'i. To sai ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ilawa. Wato bara mu shiga wannan aya ba yau, saboda muna son mu fara bayani akan shi gobe, saboda aya ne wanda yake buƙatan bayani sosai. Kuma yanzu lokacin da ya wuce mana bai wuce minti 10 ba. Kamar yadda kuka sani, mun ce za mu rinka tsayawa ƙarfe 11 da minti 10, sannan a yi tambayoyi zuwa 11 da minti 20 ko da minti 25 mun tashi insha Allah. To za mu fara daga wannan aya ya bani Isra'ila, sai mu fara bayani akan banu Isra'ilawa da gobe. Amma yanzu tunda mun fara bayani akan wutan jahannama, kuma mun ce mata su suka fi yawa a wutan jahannama, amma na ga hankalin mata da yawa ya tashi. Da kenan, yanzu maza su suka fi yawa a wutan jahannama. Allah sarki baba. Baba ta ce da ne mata suka fi yawa a wutan jahannama, amma yanzu maza sun fi yawa a wutan jahannama, saboda maza suna wahalar da mata. Haka ne? Kowa na wahalar da kowa. Amma gaskiya fa yanzu mazan zamanin nan gaskiya suna wahalar da mata. Gaskiya, gaskiya babu wanda bai babu wanda ba mutum mafi mara tausayi a duniya kamar a ce ka je ka auro mace, ka je gidan iyayenta, tana zaune a gidan iyayenta, ka lallaba ka je ka yaudari iyayenta ka ce a baka za ka riƙe ta amana. Amma idan ka kawo ta gida, yanda ka san kayan wanki haka kamar yadda ita, ba amfanin da take ma idan ba ta dafa abinci ba, ta yi wanke-wanke, ta wanke ma kaya, amfanin ta kawai da ka sani kenan. Amma magana mai kyau baya shiga tsakaninku, tausayi baya shiga tsakaninku, mutuntawa baya shiga tsakaninku, darajawa baya shiga tsakaninku. Wai yanzu har da waɗanda suke duk bayan zaluncin da suka gama matansu, kuma ya ɗauki bulala ya sa yana dukan matan shi kamar dabba. Yanzu a zamanin nan wai maza ne suke ɗaukan bulala suna dukan matansu kamar dabbobi. Kaga wannan zalunci ya kai zalunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yake daraja mace sai mai daraja, sannan babu wanda yake cin mutuncin mace sai mai mutunci. Saboda haka idan kaga kana iya sa hannu ka daki mace, to baka da daraja ne. Amma mai daraja baya taba dukan mace. Daga lokacin da ka iya sa hannu ka daki mace, to ka san cewa yanzu ka zubar da mazantakan ka, yanzu ka zama mace.
An fahimta ko? To saboda haka maza a rinka tausaya ma mata. Maza a ji tsoron Allah, a daina cin amanan mata, a daina wahalar da mata. Zamanin nan yanzu wallahi idan mata suna baka labarin abubuwan da suke gani a gidan aure, sai ka tausaya musu. Saboda haka mata amana ne na Allah, kamar yadda na faɗa, kai kana kallon halittar da Allah ya ma mace. Mace bata dace da wahala ba, mace bata dace da a zalunce ta ba, mace bata dace da a dake ta ba. Ita mace abin da ta dace da shi shine a sa ta a gida mai kyau, a kunna mata AC, a siya mata abinci mai daɗi, a siya mata kaya masu tsada, a siya mata turare ta fesa ta yi kwalliya. Ita mace abin da ya dace da ita kenan. Ita mace abin da ya dace da ita shine ta tsaya a gaban miro tana kwalliya, tana ɗaura ɗan kwali, tana sa kaya mai kyau. Saboda Allah maɗaukacin sarki bai halicce su, kana kallon halittar da Allah ya musu, bai musu halittar wahala ba. Amma namiji, kana kallon namiji, halittar da Allah ya ma namiji, ka san cewa wannan dama Allah ya halicce shi dan wahala ne, ya halicce shi a yanayin da zai iya ɗaukan wahala ne. Saboda haka maza a ji tsoron Allah, a riƙe amana. Kar a yadda ka auro mace ka zo kana zaluntanta, kana cin amananta, kana dukanta, kana wahalar da ita, kuma ka ce Allah zai yarda da kai. Wala Allah ba zai yarda da kai ba. Saboda haka maza da yawa za su shiga wuta ne saboda haƙƙin matansu. Haƙƙin mata zai iya kai ka wuta. Haƙƙin matanka idan ka zalunce ta, wallahi ba wanda zai shiga aljanna matan shi bata yi shaida akan shi ba, babu shi. Sai matanka ta yi shaida akan ka, ka zalunce ta ko baka zalunce ta ba, saboda kiwo Allah ya baka, kuma Allah sai ya tambaye ka akan kiwon da ya baka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukan ku makiyaya ne, kuma Allah sai ya muku tambaya akan kiwon da ya baku. Saboda haka ya ku maza ku daraja mata. Mata abin darajawa ne, haka Allah ya ce, kuma haka manzon Allah ya ce. Ya ku maza ku ji tsoron Allah, ku riƙe mata amana. Mata amanan Allah ne. Mata abin tausayi ne, ba mai tausayin su sai mai imani, ba mai cin mutuncin su sai mara imani. Saboda haka kai kanka idan kana son ka samu farin ciki, to ka fara sa matanka a cikin farin ciki. Galibin mutane suna cewa ba sa samun farin ciki a gurin matansu ne saboda ita kanta ba ta cikin farin ciki, to ta yaya ta baka farin ciki? Saboda haka idan kana so matanka ta baka farin ciki, ka samu farin ciki a gidanka da kwanciyar hankali a gidanka, sai ka fara sa matanka a farin ciki, a cikin kwanciyar hankali, a cikin jin daɗi, kafin tukunna kai ka samu wannan farin ciki. Saboda haka a ji tsoron Allah, a tausaya ma mata, a daraja mata, a san cewa lallai Allah madaukakin sarki ya ba mu umarni da mu daraja su, kuma amana ne Allah madaukakin sarki ya sa a hannunmu. Allah madaukakin sarki zai tambaye mu wannan amana. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya biya mana, ya ba mu gidan aljanna. To baba, yanzu hankalin ya kwanta?
Ai gaskiya na faɗa.
Gaskiya kika faɗa.
Kamar yadda ka faɗa, yanzu kashi 100 in dai namiji ne, to ina ganin ko kashi 10 yana ɗaukar nauyi. Haka mu matan duk yan wahala ne. Sai kai wahala, sai kai wahala ka ɗaura, sai kai wahala ka sa ɗanka a makaranta.
Shi ma yana wahala yi.
Ai, zai da ya ga wahala.
Yana shiga rana ya wahala.
Bayarwa yake ba malam.
Ba bayarwa yake ba? A akwai masu bayarwa.
Ai ga ni ma na faɗa. Nace a kashi 100, kashi 10 suna bayarwa.
To gaskiya duk namijin da baya ba ma matan shi kuɗi, baya ciyar da ita, baya ɗaukan ɗawainiyanta, baya biya mata bukatunta na dukiya, duk wani haƙƙinta baya ɗauka.
Ba sa bayarwa.
Wato yanzu akwai mazan da gaske, akwai mazan da yanzu za su auro mace, kuma idan sun auro wannan macen ba san cinta ba, ba san shanta ba, ba san suturanta ba, kuma sun auro mace sun bata a cikin gida. Saboda haka dole ne idan ka auro mace ka san cewa ɗawainiya ne Allah ya ɗaura ma. Ɗawainiya ne Allah ya ɗaura ma. Kafin ka auri mace ka san cewa cinta ya koma kanta, shanta ya koma kanka, suturanta ya koma kanka, duk wani abu da Allah maɗaukacin sarki ya sa iyayenta su mata a baya, to yanzu ya koma kanka. Dole ne, ba option ba ne, dole ka ciyar da matanka, dole ne. Dole ka bata kaya, dole ka bata gurin kwanciya, dole ka daraja ta. Duk wanda baya ɗaukan haƙƙin matan shi, to wannan bai cika namiji ba. Saboda haka ƴan uwa, a ɗauka haƙƙin aure. Idan baka shirya ɗaukan haƙƙin aure ba, to kar ka yi aure. To a ƙarshe bari faɗa muku wani wannan da baba take wannan maganar, sai tana min da wani hadisi manzon Allah da wata tsohuwa. Wata tsohuwa ne ta zo gurin manzon Allah, ta ce, "Ya Rasulullah," ƙarfe 11 da minti 10 za mu tsaya. Wata tsohuwa ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce, "Ya Rasulullah, kamar addu'a Allah ya sa in shiga aljanna." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, "Ai tsohuwa ba ta shiga aljanna. In dai ke mace ne kuma tsohuwa, ba za ki shiga aljanna ba."
Sai ta fara kuka. Tsohuwa ba ta shiga aljanna, in ji manzon Allah, mace tsohuwa ba ta shiga aljanna. To da ta faɗa wannan magana, da manzon Allah ya faɗa wannan magana, sai ta fara kuka. Sai manzon Allah sai ya dariya, sai ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna sai Allah ya mayar da ita budurwa lafiyayya kyakkyawa kafin ta shiga aljanna, amma ba za ta shiga a tsohuwa ba. Kaga manzon Allah ya mata ba'a kenan ko? To saboda haka ba ana nufin mata ba za su shiga aljanna ba ne, mata za su shiga aljanna da yawa daga cikin su. Ana nufin matan da ba za su shiga aljanna ba, ai manzon Allah ya faɗa halayensu. To insha Allah gobe za mu yi bayani akan halayen da mata suke da shi, wanda in suna da wannan halaye ba za su shiga aljanna ba, amma wanda ba su da wannan halaye za su shiga aljanna. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sauran mana minti 1, za mu tsaya a nan insha Allah, sai a yi tambayoyi. Na'am.
Wannan abubuwan da yake faruwa, abin da maza suke takama da shi. Wai sai su ce aljannan mace yana ƙarƙashin
Aljannan mace yana ƙarƙashin kafanta.
Da kai bai shayar da kai, bai yi sutura, bai biya yaran makaranta ba, wani ɗawainiya, sisi ba zai baka ba. Ta yaya kenan aljannan ta ƙarƙashin?
Aljannan mace yana ƙarƙashin kafanta, shi ma namiji, a saurara, aljannan mace yana ƙarƙashin kafan mijinta, sannan shi ma namiji aljannan shi yana ƙarƙashin kafan matan shi. Ai duka biyun ne. Kamar yadda idan bata bi ka ba, ba za ta shiga aljanna ba, to kai ma haka idan ka zalunce ta, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Kuma fa cewa aka yi aljannan mace yana ƙarƙashin me? Mijinta. Sai ka zama namijin tukunna, dan akwai mazan da ba maza ba ne su. Duk namijin da ya auri mace baya ciyar da ita, bai san cin ta ba, bai san shan ta ba, bai san lafiyar ta ba, bai san komai nata ba, to wannan kar ya yadda ya kira kanshi namiji. Wannan ba namiji ba ne, wannan ba namiji ba ne, kai ba namiji ba ne. Saboda haka kar ma ka ce wai baka ciyar da matanka, baka san cin ta ba, baka san shan ta ba, ita take nemo ma kanta abinci, kuma ka ce wai aljannan ka yana ƙarƙashin kafanta. Ai kai ba namijin ba ne tukunna. Ka bari sai ka zama namijin tukunna kafin ka ce aljannan matanka yana ƙarƙashin kafanka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Addu'a tana saurin karbuwa idan ka yi tawassuli. Tawassuli shine kamun kafa. Ka kama kafa da wani aikin ƙwarai da kai, ka ce Allah ya amsa min addu'a na saboda wannan aikin ƙwarai. Wannan ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Riyadus Salihin na al-Imam an-Nawawi, wanda ya kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa akwai wasu mutane wanda tafiya ya kama su, suka shiga cikin kogo, sai wannan kogon ya rufe. To sai suka yi kamun kafa da ayyukan ƙwarai da suka aikata, dukansu kowa ya faɗa aikin ƙwarai da ya aikata, ya ce Allah ya amsa mana, kuma Allah ya buɗe musu wannan dutse albarkacin wannan tawassuli da suka yi. Saboda haka sunna ne idan za ka yi addu'a, idan kana so Allah ya amsa ma, ka yi tawassuli, ka ce ya Allah, idan na yi aiki kaza saboda kai ne, Allah ka bani kaza. Ya Allah, idan na yi aiki kaza saboda kai ne, Allah ka bani kaza. Saboda haka tawassuli yana da kyau, ka yi kamun kafa da aikin ƙwarai da ka aikata. Wannan ba laifi ba ne, kuma abu ne mai kyau, yana saurin kawo amsawa. Saboda haka idan za ka yi addu'a ka yi tawassuli, Allah zai amsa ma. Ai ba a wasa da saki, ai ba a wasa, ba kuma magana tsoratarwa a saki. Idan ka furta maganan saki ko da wasa, yanzu kana wasan soyayya da matanka sai ka ce, a saurara da Allah, kana wasan soyayya da matanka sai ka ce na sake ki, ta ce wallahi ban saku ba, ka ce na sake ki, wallahi ban saku ba, to wallahi ta saku, ta saku. Ba wasa soyayya, ba wasa da saki. Kuma ba a rataye saki da wani abu. Ka ce matanka idan kika yi kaza na saki a bakin aurenki, kuma kai ba nufin sakin kace ba, amma ka je ka alakanta shi da saki, ka ce a bakin aurenta, kana tunanin ba za ta yi ba ka faɗa, saboda kana tunanin ba za ta yi ba sai ka faɗa. To idan ta yi fa? Saboda haka ba a so ka rinka haka. Saki ba abun wasa ba ne. Daga zaran ka furta shi ka ce idan ta yi kaza, kuma ta je ta yi, to an samu matsala. Kuma idan ka ce mata na sake ki, ko da wasa kace, ta saku. Ba maganan wasa a saki. Shi saki da an yi shi ko da wasa ne ya saku. Aure ba abun wasa ba ne. Saboda haka idan ka san baka shirya sakan matanka ba, kar ka yadda ka ce mata idan kika yi abu kaza a bakin aurenki. Wallahi idan ta yi an samu matsala. Saboda haka ba daidai ba ne haka. Kuma ba magana a ce wai ai sai ya zo ya furta, ya ƙara furtawa. Ai ya riga ya furta, ya riga ya ce in kin yi kaza a bakin aurenki, kuma kin yi. To yanzu me kuke buƙata kuma? Ai ba wani ƙarin bayani, wannan a bayyane yake, a fili yake. An fahimta? Sai dai kuma za ki yi irin ta wata wai mijinta ya ce in kika fita da gidan nan ta kofan gidan nan, to a bakin aurenki. Ita kuma sai ta fita ta window. Saboda haka yanzu tana tambaya a gurin malam, yanzu malam, shin aure na ya mutu ko yana nan? Ya ce in kika fita ta ƙofar nan a bakin aurenki, amma ba ta ƙofa na fita ba, ta window na fita. To kaji wani wai, kaji wani wayo. To saboda haka ke idan mijinki ya miki sharadi ya ce in kika yi kaza a bakin aurenki, to kar ki yi. Kai kuma kar ka rinka ma matanka sharadi ka ce wai in ta yi kaza a bakin aurenta, saboda idan ta yi za ku iya zuwa ku zo ku shiga matsala kai da ita. Kila ba so kake ba, kai tunanin za ta yi ba, kuma ta zo ta yi. Saboda haka ba a wasa da irin wannan, kuma ba maganar sai ya ƙara furtawa. Na'am, Allah ya sa mu dace. Ba abin da ya shiga jikinta.
Ai da kamata yayi da ya ce abin ya shiga jikinki, sai ki ce ni kuma na cire na sa a jikinka. Ba shikenan ba? Kar ka yanzu nan muka yi magana akan tsoro, wani ya tsoratar da kai, wani ya tsoratar da kai. Wato bari ku jin faɗan muku wani abu. Wasu daga cikin mutane fa, wato yadda ne yake sawa wani, wato sirri, wannan sihiri ya kama su ko kuma wani abu. Saboda akwai yadda wani lokaci wani abun bai kai ya kama ka ba in ma da gaske ne, amma saboda tsabar yaddan da kai da tsoron da kai, sai ka rinka ji kamar da gaske ne ma ya kama ka ko kuma ya kama ka. Amma kar ka yadda wani ya tsoratar da kai, kai da kace da Allah, wani ya ce wai zai ma tsafi ko kuma ya ce wai kaza da kaza zai ya je yayi, kai kuma ka riƙe Allah mu ga wanda zai ci nasara. Ya je yayi, ka riƙe Allah mu ga wanda zai ci nasara. Saboda haka duk wanda ya ce ma wai ya jefa ma wai kaza, wai ya shiga jikinki, ba wani abu da ya shiga jikinki. Ki addu'a dai Allah ya kare ki, amma kar ma ki yadda cewa wai da gaske ne, ba abin da ya shiga jikinki. Yan 419 yanzu suna nan suna yawo, suna nan yanzu yan 419 suna yawo. Wata rana wai wani ya kira ni, da ya kira ni wai yana mammakala muryan shi, wai shi dole yana son ya muryan wannan aljanu, wai shi tsoho, "Assalamu alaikum." Na ce, "Wa alaikum assalam." Da Imam Malik yake magana, ya ce, "Eh, to ka je ka yi sadaka, ka ɗauki dubu nawa ne, 100,000, ka sa a cikin jaka, ka je ka bayan garin ku ka ajiye shi, saboda akwai wani sharri da ake binka da shi, idan baka yi ba zai faru da kai." Na ce, "To kaga aljani dan 419." Na ce, "Ai shi aljani tun daga nan ka faɗi, inda aljanin gaske ne baya buƙatar sai amfani da waya, kawai sai dai in ji muryan shi. Amma kai aljani ne sai kai amfani da waya, ashe aljanin naka ma na 419, sai kashe wayan shi." To haka wasu ake nan ana musu 419. Mutum kawai ya zo ya ce ma ai kaza, ko wani kawai ya ganka a hanya ya tsayar da kai ya ce ai ya ga wani alkhairi zai faru da kai ko wani sharri zai faru da kai, kai kaza, kuma mutane sai su je su ta yi. Duk wannan ƙarya ne, ba wani abu, duk ƙaryarayin banza ne, ba wani abu a cikin shi. Duk wanda ya kira ka wai ai ka je kai kaza, ka ce ba za ka yi ba, ka ce ba za ka yi ba, duk abin da zai faru ya faru. Duk wanda ya ce wai ya jefa ma kaza, ka ce shikenan, kai kuma ka riƙe Allah, sai me? Ba abin da zai faru. Saboda ku daina yarda da irin waɗannan abubuwan, ku daina yarda da su, ku dogara ga Allah, ku yi addu'a. Allah madaukakin sarki ya kare mu, Allah ya kare ta idan har akwai wani sharri da yake nufinta da shi. Idan babu wani sharri kuma, Allah ya ƙara tsare ta daga duk wani sharri. Allah ka kare mu daga sihirin masu sihiri. Allah ka kare mu daga tsafin masu tsafi. Allah ka kare mu daga kullin masu kulli. Allah ka kare mu daga muguntan masu mugunta. Allah ka kare mu daga maitan masu maita. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da wani sihiri ko wani tsafi, Allah ka mai da shi kan shi. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da wani kulli ko kuma wani kulumboto, Allah ka mai da shi kan shi. Ya Allah, duk wanda yake so ya gan mu da wani sharri ta hanyar tsafi ko tsabbace tsabbace ko wani abu, Allah ka mai da shi kan shi. Allah ka kare mu daga kariyanka. Allah ka kare mu daga kariyanka. Allah ka kare mu daga kowane sharri, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda yake so Allah madaukakin sarki ya kare shi daga sharrin mai sharri, duk wanda yake so Allah ya kare shi daga kullin mai kulli, duk wanda yake so Allah ya kare shi daga kowane irin sharri, sharrin mahasada, sharrin makiya, sharrin masu tsafi, sharrin masu komai, sihirin mai sihiri, to ya rinka karanta wannan addu'a. Wannan addu'a ne da ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana cewa: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna na'udhu bika min shururihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allahumma inna na'udhu bika min shururihim. Kana cewa ne, ya Allah, muna sa ka a cikin kullunsu da tsafinsu, Allah ina neman kariya daga sharrinsu. Allahumma inni a'udhu bika min shururihim, Allah ka kare ni daga sharrinsu. Saboda haka wannan addu'a ne mai muhimmanci, ka dinga yawaita karanta shi, musamman da safe ko da daddare in zaka yi bacci ko kuma idan zaka fita daga gida, Allah zai baka kariya. Saboda haka za mu karanta a biya: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Allahumma inna na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Allahumma inna na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Allahumma inna na'udhu bika min shururihim. Allah ya sa mu dace.